Sakamakon kyautatawa sai da kyautatawa. Mu zamto masu kyautatawa iyayenmu. Duk mutumin da yake so Allah ya tsawaita rayuwarsa da albarka, to ya dinga kyautatawa iyayensa. Ya dinga kyautatawa iyayensa. Shine a wata ayar Allah ya ce wa wasaina linsana
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allah ya ce wa wasaina linsana biwalidayhi, mun yi wasiya ga dan adam dangane da mahaifansa, uwa da uba. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, mahaifiyarka ta ɗauki cikin ka rauni akan rauni. Wa fisaluhu fi amain, wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain. Ta sha makoma gare ni take. Duk wanda iyayensa ke fushi da shi, wallahi Allah na fushi da shi. Duk wanda mahaifansa suke farin ciki da shi, to Allah ma yana farin ciki da shi. Saboda haka ƴan uwana matasa, mu bi a hankali, mu guji ɓacin ran mahaifanmu, mu kyautata musu. Abu na biyu, annabi ya ce abin da yake ji mana tsoro, al'a'immatul mudallin, shugabanni batattu. Karatu ma yanzu fa wallahi sai ka yi taka tsantsan, dan zaka iya fadawa wurin mugun malami, shi dama hallakakke ne, kai ma ya zo ya hallaka ka. Ku dubi yanda aƙidoji suke shigowa, musamman wannan musiba ta yan haƙiƙa. Wannan bala'i Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Duk abin da Allah ya haramta su a wurin sa halal ne, duk abin da Allah ya halasta su a wurin su haramun ne. Dubi yanda ake ɗibar matasa. Ka ji matashi baya sallah, in an yi magana ya ce wai shi ke bin Allah bashi, wai shi ne yake bin Allah bashi. In ka tambaye shi zai ce to ai abin da Qur'ani ya ce wa qimis salata li zikri, ku tsayi da sallah dan tunani. Saboda haka su kullun cikin tuna Allah suke, ba sai sun yi sallah ba. Ya kai dan wuta idan baka tuba ba, ya kai arne idan baka tuba ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ahadu bainana wa bainahum as-sala. Babu abin da ya raba mu da arna sai sallah. Da ka bar sallah ka fita a cikin mu. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ne yake cewa man arada ay yalqa Allah gadan musliman falyuhafiz ala hadhihi as-salawat al-khams haythu yunada bihinna fa innahunna min sunan al-huda fa inna Allah shara'a li nabiyyikum sunan al-huda walau sallaytum fi buyutikum lataraktum sunnata nabiyyikum walau taraktum sunnata nabiyyikum ladalaltum. Faqad ra'aytuna fi zaman rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yuta bir rajul yuhada bayna ar-rajulaini hatta yuqad fi as-saf. Abdullahi dan Mas'ud ne yake cewa duk wanda yake so ya haɗu da Allah gobe alkiyama a matsayin musulmi, ya kiyaye sallolin nan guda biyar haisu yunada bihinna, inda ake kiran su. Jama'a, ina ake kiran sallah? A ganka a masallaci kawai, ai asuba da kai, ai azhur da kai, ai la'asar da kai, ai magriba da kai, ai isha'i da kai. Domin sunnoni ne na shari'a. Allah ya shar'anta wa annabinku sunnonin shari'a. Da za ku dinga sallah a gidajenku kamar yadda masu sabawa suke sallah, da kun bar sunnan annabinku, da kun bar sunnan annabinku za ku ɓace. Yace mun gani a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za a zo da mutum ba shi da lafiya, bai iya tsayuwa, bai iya zama, sai dai kwanciya. Haka mutane biyu za su ɗauko shi a kafadarsu har sai an daidaita shi akan sahu saboda kiyaye sallah. Ita ce ko da Allah ya wajabta ta, ya ce a gaya wa masu imani, kulli ibadiyal ladina amanu.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Allah ya ce kulli ibadiyal ladina amanu, Ga yawa bayina waɗanda suka yi imani yuqimus sala, su tsaye da sallah. Ita sallah ta masu imani ne. Wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, su ciyar daga abin da muka azurta su bayyane da ɓoye, min qabli ayyati yawmun, tun gabanin wani yini da zai zo, la bai'un fihi, ba siye ba siyarwa a cikin sa, wala khilal, kuma babu abota. Babu abota. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah. Ga aqidunan na Shi'a masu zagin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masu zagin iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masu zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu zagin manzon Allah kanshi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan fitinannun mutane, muna roƙon Allah idan masu shiriwa ne Allah ya shiryar da su, idan ba masu shiriwa ba ne na farko ba su fi ƙarfin Allah ba, Allah ya mana maganin su. Shi'a musiba ce, Shi'a bala'i ce, Shi'a tashin hankali ne. Wallahi duk wanda Allah ya jarrabe shi ko ya jarrabi nashi da fada wannan mummunar aqida, wallahi abin ka tausaya masa ne. Babu wanda ya isa ya zagi waɗanda aka sare su, aka ji musu ciwo, aka kashe su wurin daga addinin nan. Mu ya zo ya ce zai zagan mana su, alhali shi babu abin da yawa addini. Mu tsaya mu saurare shi har ma mu ce za mu yarda da shi. Sabon nan alaƙar su da Allah, Allah ne kaɗai ya san sirrin da ke tsakanin shi da sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi dubi a zukatan bayi kaf, sai Allah ya ga babu wanda ya dace ya jagoranci wannan duniyar sai Annabi Muhammad. Bayan Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara dubawa ya ga ba waɗanda suka dace su zama kusa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai sahabbansa. Shi yasa duk inda Allah zai ambace su sai Allah ya ce ya yarda da su. To yaushe Allah zai yarda da mutum, kai ka zo ka ce zaka zage shi, kai kuma mu yarda da kai ta ina? Matasa mu yi haƙuri, mu bi a hankali da shugabanni batattu masu zuwa da aƙidu da suke rugurguza tarbiyyar mutane. Shi yasa wannan ƙungiya da Allah mana arziki da ita, Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, wallahi mu yi wa Allah godiya. In baccin rufin asirin Allah da Allah azurta mu da wannan ƙungiyar zuwa yau, kila da yanzu Allah rama ma dan bori ne, wallahi tallahi kila da yanzu bori ce. Amma ku duba albarkacin wa'azin nan, yan bid'a kansu yanzu kunyar bid'ar ma suke yi, kunyar bid'ar suke yi. Sauran abubuwa da kuke gani ana yi, wallahi borin kunya ne. Rana na nan zuwa, lokaci na nan zuwa, zamani na nan zuwa. In aka taɓa ce maka an yi wasu mutane 'yan bid'a sai ka yi mamaki. Ai ga iyayenmu nan lokacin kafa wannan ƙungiyar, wani an ƙwace masa mata, wani an kore shi a gidansu, wani an ƙona shagonsa. A samu naka, akwai mutumin da aka kafa wa ƙusa sai da aka tsayar masa da idanu a jihar Kaduna, kawai saboda ya shiga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna. Yau duk masu fada da ƙungiyar gashi suke mata hidima, so suke ma ai tafiya tare da su, saboda gaskiya da ƙungiyar ta taho da shi. Da zaran al'umma sun rasa masu tunasar da su, to su saurari zuwan bala'i. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Ibn Majah, shine hadisi na 4008. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna bani Isra'ila lamma waqa'a fihim an-naqas. Lalle banu Isra'ila lokacin da tawayar arziki ta je musu, kana rajul yara akhahu ala dhanbi fa yanhahu, mutum zai ga dan uwansa yana aikata zunubi sai ya hana shi. Fa iza kana al-ghad, idan gobe ya ga ya ci gaba, lam yamna'ahu ma yara min akilihi wa sharabihi wa khaliti, ba zai hana ya ci abinci tare da shi ba, ya sha abin sha tare da shi, ya cuɗanya tare da shi. Fa daraba Allahu quluba ba'dhum bi ba'd, sai Allah ya buga zukatan sashe da sashe. Fa nazala fihimul qur'anu, sai Allah ya saukar da alqur'ani, lu'ina alladhina kafaru min
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Ya suke?
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Tara kaseeran minhum yatawallawna alladhina
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
wa fil azab law kanu yu'minuna billahi
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبيين ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليهم
wa ma mattakhadhuhum awliya.
ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Subhanahu wata'ala ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il. Allah an ci waɗanda suka kafirta daga banu Isra'ila ala lisani Dawuda, a bisa harshen Annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, da harshen Isa dan Maryam. Habrul umma Abdullahi dan Abbas yana cewa lu'inu bi kulli lisanin, an tsine musu ta kowane harshe. A Taura Allah ya tsine musu, a Linjila Allah ya tsine musu, a Zabura Allah ya tsine musu, a cikin Alkur'ani Allah ya jaddada tsinuwar. Me dalili? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba sa hana abubuwan ki da suke aikatawa. Labisa ma kanu yaf'aluna, Allah ce turda abin da suka kasance suna aikatawa. Tara kasiran minhum, zaka ga mafi yawa daga cikin su yatawallawna allazina kafaru, suna jibintan arna, suna koyi da arna, suna kwaikwayon arna. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, Allah ce turda abin da annan suka gabatar, an sakhita Allahu alaihim, saboda Allah ya fushi da su, wa bil azabi hum khaliduna, kuma su cikin azaba masu dawama ne. Walau kanu yu'minuna billahi, ina ma da a ce sun yi imani da Allah, wan nabi, ina ma da a ce sun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma unzila ilaihim, ina ma da a ce sun yi imani da abin da muka saukar musu, matakhuzuhum awliya, da ba su riƙe arna a matsayin masoya ba, walakin na kasiran minhum fasiquna, sai dai mafi yawa daga cikin su fasikai ne. Annabi ya ce innama akhafu ala ummati, abin da nake ji ma al'umma ta tsoro al'a'immatul mudallin, shugabanni batattu. Ku dubi musibar da ta same mu arewacin Najeriya. Mutane na ganin abun nan kaman wasa, bala'i ne, musiba ne. Wallahi sai nan gaba mutane za su gano hadarin da aka jefo mana cikin arewacin Najeriya. Shugabanninmu na kallo.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Me zai faru? Allah subhanahu wata'ala ce wa idza aradna an nuhlika karya, idan muka yi nufin mu halakar da wata alkarya, amarna mutrafiha, sai mu umarci masu faɗa aji a cikin ƙasar, a cikin jihar, a cikin garin, fa fasaqu fiha, sai su zama fasikai, fa haqqa alaiha alqawlu, sai kalmar mu ai azabar mu ta tabbata a gare su, fa dammarnaha tadmira, Allah ce sai mu darkake su darkacewa. Akwai ta tsinanniyar tasha wai Arewa 24. Wallahi jama'a, wallahi sai kowa yawa Allah bayani wannan tashar da ya saka a cikin gidansa ranar tashin alkiyama. Ku dubi yadda ake rusa tarbiyyar ƴaƴayenmu, ake lalata tarbiyyar matayenmu, amma wallahi wasu har yanzu hankalinsu bai kai wurin ba. Tun daga fitowar tashar nan zuwa yau, yaranmu na arewa in an zana waye ka ba su ci, in an zana JAMB ba su ci, NECO ba su ci, Post UME ba su ci. Yanzu kafin ka samu wanda zai samu DE a jami'a sai daidai. An lalata lokutan. Ranar Asabar akwai shirin Daɗin Kowa. Kai kana cikin bakin ciki, wai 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 ka kunna Daɗin Kowa. Ran Lahadi akwai shirin Kwana 90. Ran Litini akwai Labari Na. Abun bakin ciki har da magidanta fa. Kaga mutum wai a kasuwa ka sauke na jiya. Wace irin musiba ce wannan?
Wallahi ba abun dariya ba ne, masifa ce. Baka karanta Alqur'ani ba, baka saurari littafin Allah da saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, wai kana tambayan wani ya sauke nace ya tura maka. Ran Talata maimacin daɗin kowa, ran Laraba maimacin kwana 90, ran Alhamis gidan Badamasi, ran Juma'a zera. Akwai tarkon ƙauna, akwai izzar so, akwai ƙaddarar rayuwa. Ai ni wannan ƙaddarar rayuwar ma ni ita na fi girmamawa. Lalle ko ka haɗu da ƙaddarar rayuwa. Mun haɗu da ƙaddarar rayuwa. Har yanzu a cikin ahli sunnan mu akwai waɗanda ba su kamo tashan mu ta al-Irshad a cikin gidajensu ba, amma ƴaƴansu na nan suna kallon Arewa 24. Wallahi a ɗan tsakanin da na ji ana ta magana wani Lukumanu, ni wallahi na ɗauka Lukumanu al-Hakim ne, ashe wani ɗan banza ne a cikin labari na. Lukumanu, mata Lukumanu, maza Lukumanu, yara Lukumanu, manya Lukumanu. Wace irin musiba ce wannan? To a haka ake tabbatar da hankulanmu. Wasu an ɗebe su bangar siyasa, wasu an ɗebe su ɓangaren shaye-shaye, wasu an ɗebe su ɓangaren wato ƙwallo. Kaga mutum yana musu akan ƴan ƙwallo, ai wane dala Amurka kaza ake bashi, kuma jiya fa haka ya kwana bai ci abinci ba, amma yana musun albashin wani. Wannan ba ƙaramar musiba bace. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa idza waqa alaihim as-sayf, wallahi idan makami ya auku a cikin wannan al'umma, lam yarfa ila yawmil qiyama, Allah ba zai ɗauke shi ba har zuwa ranar tashin alƙiyama. Shine wannan kashe-kashen da kuke gani, ba ranar da rana za ta fito kafin rana ta faɗi sai ka ji an kashe mutum kaza, an kashe mutum kaza. Sati biyu ba su ma cika sati biyu ba, a garin Wurno ana tsakiyar cin kasuwa kawai yan bindiga daɗi suka zo suka kashe sama da mutum 170 da yan kai. Kuma wai yanzu ma wani bala'i ne ya shigo, wai sai a kashe mutane, wai a hana yan jaridu ba da labari. Wai yanzu mutuwar ma ba a so a sanar da ita. Yanzu mu a Kaduna mun kusa wata biyu an yanke mana network. Kuma abun bakin ciki, da ka shiga daji inda 'yan ta'addan suke sai ka samu network 100%. Innama akhafu ala ummati ala immatul mudillin, shugabanni waɗanda suke batattu. Annabi ce wa idza waqa alaihim as-sayfu lam yarfa ila yawmil qiyama. Annabi ce wala taqumu as-sa'a, wannan kiyamar ba za ta tsayu ba hatta yalhaqu hayyun min ummati bil mushrikin. Kuma ga lokacin nan mun zo, kaga mutum malam, kai kana zaton Ahlus sunna ne, nan kwarkakken dan bid'a ne, ya tara gemu har da kuma yake yawo. In kuka haɗu da shi zaka ɗauka yayi zamani da Annabi Hudu, ya sha rawani yanda ka san layin su ɗaya da mala'ika Jibrilu. Amma ba dama Allah ya jarrabai a kasuwa sai ka ji ya ce an sa mai hannu, ka rasa na dama ko na hagu. A to kai da ka gano an sa maka hannu ba sai ka cire ba ka huta. Lokacin da ka ci riba ba hannu aka sa maka ba, sai da Allah ya jarrabe ka. Wanda Qur'ani ya gaya mana cewa Allah ya ɗauki alƙawari tun muna cikin uwayenmu Allah zai jarrabe mu. Hal ata alal insani hin
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Inna khalaqna
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Ka tafi suratul mulk, alladhi khalaqa al-maut
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Ma suratul Kahfi, inna ja'alna
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Suratul Hud, wa huwa alladhi khalaqa
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وما مسنا.
Wa kana
وهو الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
tulawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Dukkan waɗannan ayoyi suna tabbatar mana Allah zai jarrabe mu. Allah ya gaya mana cikin suratul Insan, Allah madaukakin sarki ya ce halati alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Allah ce inna khalaqna al-insana min nutfa. Lalle mun halicci dan adam daga digon mani. Dukkan mu nan kaf, da waɗanda ke kallo na, da waɗanda suke ji na, da wanda ba su ganni ba ma, asalin mu mun yi zama lokacin da ba mu wuce kaki da ake tofarwa ba. Amshajin cakuɗaɗɗe na butalihi dan Allah ya jarrabe mu. Faj'alnahu sami'an basira, sai Allah ya sanya mu masu ji masu gani. A suratul Mulk Allah ce allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah shi ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, liyabluwakum, dan ya jarraba ku, ayyukum ahsanu amala, cikin ku waye mafi kyawun aiki. Ran da wani ya mutu, to ranar wani arzikin shi zai zo. Ran da aka haifi wani, to ranar ɗaukaka wani za ta zo. Da mutuwar da rayuwa duk jarrabawa ce. A cikin suratul Kahfi Allah ce inna lalle mu ja'alna ma alal ardi, mun sanya duk abin da ke kan wannan ƙasar zinatan laha, ƙasar ake wa ado. Dan ka sai waya mai tsada, kasa kai wa kwalliya. Riga mai tsada, kasa kai wa kwalliya. Mashin mai tsada, kasa kai wa kwalliya. Mota mai tsada, kasa kai wa kwalliya. Ka gina gida mai tsada, kasa kake wa kwalliya. Linabluwahum, dan mu jarraba ku, ayyuhum ahsanu amala, cikin mu waye mafi kyawun aiki. A suratul Hud Allah ce huwallazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah shi halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai cikin kwanaki shidda. Wa kana arshuhu alal ma'i, al'arshin Allah na saman ruwa. Liyabluwahum ayyuhum liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan Allah ya jarraba mu ya ga waye mafi kyawun aiki. In baka gane ba, sai Allah ya ce latubulawunna fi amwalikum, za mu jarrabe ku cikin dukiyoyinku. Masu kuɗi nawa ne da masu kuɗi yanzu ba su da ko sisi, ba jarrabawa bace? Wa anfusikum, da kawunanku. Masu mulki nawa ne da yanzu ba su da mulkin? Wani da ES ne, yanzu sai ka ji ana former ES. Wani da chairman ne na karamar hukuma, sai ka ji ana former chairman na local government. Wani director ne da, yanzu ya zama former. Wani gwamna ne da, yanzu yana kallon abubuwan da ake yi, sai dai ya sa ido, ko ya karanta a jarida, ko ya kalla a TV. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, za ku yi sauraro ga waɗanda muka baiwa littafi gabaninku. Wa min alladhina ashraku adan kaseera, za ku yi sauraro ga mushrikai cutarwa wacce take mai yawa. Sai Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, in kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmil umur, waɗannan suna cikin manya-manyan al'amura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin al'umma ta sai an samu masu bautar gumaka. Kuma ga lokacin nan mun zo, wasu shehunne suke bauta mawa. Akwai masu bautar taurari, akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wata, akwai masu bautar dare, akwai masu bautar shanu, akwai masu bautar gumakan ma.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Wa minan nasi, daga cikin mutane, mai yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai wanda suke rukon wasu koma bayan Allah a matsayin kishiyoyin Allah, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar da suke son Allah. Wani yanzu akan ogansa dan siyasa ya yadda duk a ƙare a duniyan nan a ba su daga shi sai shi. Wani akan dan ƙwallonsa haka, wani akan dan fim ɗinsa haka, wani akan mawaki. Mai yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Sai Allah ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, sai dai su masu imani suna tsananta soyayyar su ne ga Allah. Allah ka sa muna cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa annahu sayakunu fi ummati kazzabuna salasun, zai kasance daga cikin al'umma ta za a samu wasu maƙaryata daban-daban har su 30. Ya za'amu annahu nabiyyun, kowa na da cewa shi annabi ne.
Wata rana za mu tafi wa'azi Nijar, tun kafin haɗuwar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Mun tsaya a wani gari wanda garin kusan shine na ƙarshe daga shi sai shiga jamhuriyar Nijar. Muka samu wasu suna ta zikiri, suna mun yi murna Allah ya aiko Bahaushe, wai sun yi murna Allah ya aiko Bahaushe. Muka ce to ai ya kamata mu tsaya mu ga wanda Allah ya aiko, ya kamata mu tsaya mu ga wanda Allah ya aiko. Yanzu wasu suna nan suna bayyana, suna da'awar su alloli ne, su annabawa ne. Na yi tafsiri a Azare, na samu wani wai shi Allah ne. Muka je na samu ya fi ni baki, a launi ma na jiki ya fi ni baki. Na ce wannan an yi ɗan iskan Allah kuwa. Wai Allah Matsango, wata unguwa ce Matsango. Musiba. Ko kaga mutum haka kawai ya sharara ƙarya ce yanzu kaga mutum shinkafa da wake shi da Annabi Muhammadu. Ko mai hada Annabi da shinkafa da wake oho. Wannan bala'i sai ka shiga ƙasar Kano kaga mutum wai sayyadi, wata katuwar banza wai sayyada. Suna da'awar annabta. Annabi ya ce kuma babu wani annabi bayana. Allah bai aiko wani annabi bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta ba za su gushe ba akan gaskiya. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Mansura ana suna abin taimakawa. Allah ka taimake mu akan wannan aiki. Allah ka taimaki wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka taimaki malamanmu. Daga ƙarshe ina yi wa kaina wasiya da jin tsoron Allah, ina muku wasiya da jin tsoron Allah, domin ita ce wasiyar Allah ga mutanen farko, ita ce wasiyar Allah ga mutanen ƙarshe. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Allah ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. A hannun Allah mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai suke. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum. Haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda muka baiwa littafi gabaninku da ku kanku an taqullaha, da ku ji tsoron Allah. Don Allah in za mu yi magana mu ji tsoron Allah, mu faɗi gaskiya. Mu'amalar mu mu ji tsoron Allah, mu yi gaskiya. Maƙwabtakan mu mu ji tsoron Allah, mu yi gaskiya. Ibadar mu mu ji tsoron Allah, mu yi gaskiya. Duk abin da za mu yi mu zamto muna jin tsoron Allah. Wannan tsoron Allah shi zai sama mana mafita a cikin wannan rayuwa. Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya kodin da kuka yi imani, in har mun ji tsoron Allah, Allah zai sama mana mafita. Duk wanda ke tunani yana cikin wata damuwa, ko wasu al'umma, ko wata jiha, ko wani gari, wallahi da an ji tsoron Allah, Allah zai kawo mafita. Wala wannan ahlul qura amanu wattaqau lafatana alaihim barakatun minas sama. Da mutanen alkarya za su yi imani su ji tsoron Allah, da mun buɗe musu albarkatai sammai da ƙasai. Kuma ka'idar Allah, mai yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.